Yau filin Ina Muka Dosa wato zai ci gaba da tattaunawa ne a kan abu maudu'in da muka fara a makon da ya gabata, kuma ba mu kai gaci ba, wato lokaci ya cin mana. Wato shirin nan, filin nan na wato ko kuma maganan nan ta siyasar dabanci da ake ta fama da ita. A yau za mu duba na tsanaki mu gani, shin laifin waye? Iyaye ne? Al'umma ne suna da rawar da za su taka wajen daƙile wannan mummunan wato ɗabi'a ko ta'ada ko annoba da ta shigo mana, ko jami'an tsaron ne da su ma abin yake neman a ce wato abin ya ci matan lifida, ko kuma kacokan wato gwamnati wanda take ita ce uwar kowa? Za mu duba na tsanaki a cikin waɗannan abubuwa, mu fito mu ga irin rawar da kowannensu ya kamata ya taka wajen ganin an daƙile wannan al'amari. Amma in ba haka ba, gaskiya abin akwai ban tsoro a cikin al'amari. Kuma gashi lokutan zaɓen nan daɗa karatowa ake yi, tun da gashi har an fara gudanar da zaɓuɓɓuka na fidda gwani. To a zaɓen fidda gwanin ma ana kai ruwa rana, ballantana wasu wuraren ana cewa an yi sulhu, wasu wuraren suna cewa a zo a yi zube ban ƙwarya, a yi ƙato bayan ƙato, gashi nan dai da makamantansu. To abin gaskiya yana dasa tsoro a cikin zukatan al'umma, musamman ma waɗanda ba na siyasar ba, wanda ba su ji sun gani ba, wanda ya kai kansa wurin kallo da abin da ya same shi, wannan kaga ai ba fata ake ba, shi ya janyo wa kansa. Wanda kuma yake cikin hanya ta ya zo wucewa abin ya tara da shi, to kaga wannan za a iya cewa wani ibtila'i ne ya faɗa masa. To batun da za mu tattauna kenan a wannan yammaci, kuma muna tare da babban bako, ko da yake ba bako ba ne a wannan fili da kuma kafafen yada labarai, dan gwagwarmaya, ya kuma sha da ba da gudunmuwarsa akan al'amuran da suka shafi al'amuran yau da kullum da kuma kowane maudu'i aka ɗauka, wato Comrade Salisu Gambo Ditol yana ba da gudunmawa gwargwadon iko. Mu ne maka lale marhaban kabo mu haɗa hadda oyoyo.
Masha Allah. Hajiya Gambo, ina muku fatan alkhairi da masu sauraron mu.
To madalla, ga bakon da za mu tattauna da shi. Bakonmu na uku yana tafi, in Allah ya kawo shi kafin mu kammala, insha Allahu za mu ba shi dama ya shigo ya tofa albarkacin bakinsa. Bari mu fara duba batu na wato siyasa na fidda 'yan takarkari ɗin nan da aka yi, wanda kusan mu ce shine ummul aba'isin tunzuro zukatan wato waɗannan ɓata gari, wanda muke ganin waɗansu suna cewa ai yara ne na 'yan siyasa su suke goya musu baya, suke mara musu baya akan wannan gwaninsa bai samu ba a ce to shi ma zai fito a yi zanga-zanga. Daga zanga-zanga ta lumana sai ta zama kuma zanga-zanga ta bala'i, domin dole mu kira ta bala'i saboda za a yi amfani da makamai, muggan makamai. Za ka gani yanzu ana fitowa da su ƙananan yara 'yan shekara 12 wanda ma ba su kai matsayin a yi musu hukunci ba, wanda ko da an kama su da laifi sai dai a ajiye su a gidaje na gyaran tarbiyya da ake cewa remand home na ƙananan yara. Za ka ga mafi akasari su ne a cikin wannan, sai kuma matasanmu wanda aka kashe musu zuciya, aka zalunce su, don ba zan ce su suka zalunci kansu ba. To comrade, wannan batu shi muke so mu duba mu gani, shin a ina gizo yake sakar?
To, idan muka duba yanayi da muka tuwo ƙarni na 21 nan, musamman wannan siyasa da muke yin ta jamhuriya ta huɗu. Wannan jamhuriya ta huɗu ta zo da ƙalubale iri daban-daban. A jamhuriya ta biyu mun so mu tsinci kanmu a haka 1978 zuwa da 79, irin waɗannan abubuwan ya fara faruwa. Idan muka kalla za mu ga cewa faruwar waɗannan abubuwa, za mu ga a Kano irin waɗannan abubuwa sun fara faruwa, wanda an yi 'yan gabas da 'yan yamma. Idan kika duba, an yi 'yan kura da 'yan yada kwari, an yi 'yan warure da 'yan bakin kasuwa. Duk irin waɗannan abubuwan an yi, an zo an yi 'yan ɗauka amarya. Duk a wannan lokacin duk waɗannan mutanen sun fito a ƙwaryar jihar Kano. Kuma ita jihar Kano, abin da muke kallanta, idan abu ya faru a jihar Kano, to a ƙasar Hausa gabaki ɗaya ya faru. Ba magana muke yi na cewa arewacin Najeriya ba. Idan ka ɗauki ƙasar Hausa, za ka ga cewa har da Magaran, har Zandar, gabaki ɗaya abin za ka ga ya yaɗu. Su ma lasa suke yi abin ya tafi haka. To nau'in irin yaran da muke haifa a yanzu, za mu kalla mu ga cewa yara ne waɗanda lokacin da aka zo ma jamhuriya ta hudun 1999 duk ba a haife su ba. Duk mutumin da kika ga yana daba ya kai shekara 30, ya kamata a bincike shi. Yawanci waɗanda suke daban nan za ki ga shekara 25, 24. Yau dimokuraɗiyya ɗaurewar ta a jamhuriya ta huɗu shekara nawa? Shekara 26 muke. Za ki ga wani a lokacin ma mahaifiyarsa aka aure ta ma lokacin, amma sai ki ga yanzu abin ya zama ruwan dare. To za mu kalli wannan abin Abubuwa ne wanda za mu danganta akan abu uku. Na farko akan iyaye, akwai matsala ta iyaye. Iyaye akwai nauyi, kowa yana da haƙƙi a kai. Ɗa yana da haƙƙi akan iyayensa, iyaye suna da haƙƙi a kai. Ba yanda za a ƙasar Hausa mutum ya je ya ajiye kajin gidan gona ko kuma ka kiwata akuya ko tinkiya. Duk lokacin da ƙarfe 6 ko ƙarfe 5 ta yi, za ka tafi kasuwa, ka sani, ka je ka ɗebo ka so wa tinkiyan nan ko akuya dusa ko harawa ka kawo mata ka bata.
Don kar ka bata ta kwana da
Kar ka batta. Haka mace za ta sai kajin gidan gona saboda tana kiwata su, duk awa 1 awa 2 za ta je ta kula da su, ta kula da lafiyarsu, daga ɗaya ya fara shingiɗewa za ta abin nan. Amma sai ki ga cewa irin waɗannan mutanen idan suka haifi ya, sai ka ga cewa wai tarbiyyar ma akan titi yaro yake samunta. Yaro ba ruwansu da sun ci ko ba su ci ba. Ga wata sana'a yanzu da aka samu irin ta jari bola ɗin nan, ta tsince-tsince na leda da abubuwa, cokali ko fitowa ya ta rariya sai ki ga an abin nan. Kurfoti da ake abinci a zaure ko tukunya, kana shiga, mace tana shiga cikin gida kafin kankanin lokaci yaro ya zo ya hada ya sa a buhu ya fita da shi. To su iyaye za ki ga akwai sakaci. Bayan nan kuma sai ki kalli auratayya da take faruwa.
Haka yake.
Sai ki ga mace ta yi aure bakwai, sai ki ga wata ta yi aure shida, duk da yadda yake sakin aure kaddarar rayuwa ne. Amma abin da yake faruwa za ki ga akwai sakaci na rashin sanin darajar auren da ilimin auren da yanda ake auren. Yawanci za ki ga cewa mace sai ki ga ana lissafa mata aure, wani sa'in ta yi dacen miji, wani sa'in kuma mijin ne bai yi dacen ta ba. Sai ki ga ta haifi biyu nan, can uku, can huɗu, kuma duk da 'ya'yan sai ta tafi da huɗu nan wajen, sai ta tafi da uku nan wajen. Ƙarshe idan abin ya gagara sai ki ga ta dawo ta ce wai za ta kai wa gidan iyayenta, kuma ba mamaki iyayen nan bata fi ƙarfin su ma ba su fi ƙarfin rayuwar ba.
bata fi ƙarfin rayuwar kuma su kansu iyayen Zan riƙe miki
su ma ga kuma kakanni da san 'ya'ya. Sai a zo sai ki ga ba mamaki kakannin a gidan haya ake, ana tsaka mai wuya. Tarbiyyar ba lalle ba ne a ba yaro. Yaro ba a sani wace irin sana'a ya je yi ko wace abu ya je koyo, ba ruwansu. To wannan matsala ita ce ta iyaye wanda ake samun irin wannan. Sai kuma yanda muka yi sakaci a unguwanninmu, musamman za ki ga makwabta, wai yanzu wai kowa ya gane cewa a zo a yi gate a ƙofar unguwa, wai a rufe unguwa, wai shine yake kawo wai tsaro, wanda an bar unguwar talakawa can su je su karata, mu mun killace wajenmu. Wanda kuma yanzu irin waɗannan abubuwa yara na gida da ake gani a waya ma suna gani, suna ganin abubuwan. Shi yasa kullum nake kalubalantar irin abubuwan da suke faruwa. A Hajiya Gambo, bara in baki wani misali. Kin ga irin fina-finai da yara suke kallo na fassarar Indiya, na yawwa, na suburbuɗa, fassarar Indiya kenan, da kuma namu na Hausa wanda ake nuna, ba wai ina kushe wasu kafofin yada labarai ba ne ko kuma abin nan.
na suburbuɗa, Me ake cewa
yawwa, gyara kayanka, yawwa. Zaki ga yadda ake nuna dabanci, duk da yawanci irin fina-finan zaki ga ba a kawo ƙarshen cewa me daba ta haifar ko kuma irin wannan abun me ya haifar. Amma mu za ki ga saboda neman kwastoma da neman viewers, za ki ga ana fito da makamai, musamman ma mu ma Hausa mun karɓi irin waɗannan fina-finan. Za ki ga wani yana ganin cewa shi wani ne, duk ba sai na kama suna ba. Irin fina-finai ana fitar da makami, wannan shi ɗan daba ne ya tafi gidan wancan ɗan siyasar. Ai mu abin da ya kamata mu fara koya wa mutane shine ya kamata a koya yara ma yanda za su mallaki hankalin kansu ba yanda za su. Kin ga wannan fim mai fassara yana kawo irin waɗannan. Haka kuma irin namu na Hausa da ake yi, za ki ga cewa irin wanda za a ce episode episode ɗin nan, wasan kwaikwayo wannan shi ma yana kawo irin wannan abubuwan.
magana ana cewa wasan kwaikwayo, wannan a nan ake
To irin waɗannan abubuwa su suke ba da ƙofa duk irin waɗannan abubuwa suke faruwa suka taru. Ita kuma gwamnati tana da nata ƙalubalen. Ƙalubalen gwamnati shine abin da zaki kalla shine a matsayin na gwamnati ita ce take da alhaki ta ba ta kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Yanzu 'yan siyasa duk lokacin da kika ga irin wannan abin ana ta kuka yana faruwa, sai shekarar ƙarshe ta shekara 4 na zangon siyasa. Daga an yi shekara 3 idan za a shiga na huɗu za ki ga an shiga haka. Yawanci su 'yan siyasa su suke ƙoƙari su ga cewa suna grooming ɗin irin waɗannan yara saboda irin wannan rana.
Suna renan Har ana cewa wai in ba wannan dabancin wai siyasa ba gishiri a cikinta.
suna renan su.
Wai su ne gishirin siyasa.
su kansu Zaki ji ana cewa da ana cewa darakta 'yan banga, yanzu an koma darakta matasa. Zaki ga ɗan siyasa zai tafi kamfen, Wanda yake gani cewa shi ake so a ba dukiya da hakkin talakawa ya jagoranta, amma zai ebi irin waɗannan matasan, zaki gansu da kayan maye. Zaki ga akwai Road Safety, akwai 'yan sanda fa, akwai civil defense, amma irin kayan mayen da ake da akwai ƙato da gora, amma irin 'yan mayen da ake tafiya da su bai hana a daina yin mayen ba.
Akwai ƙato da gora.
A gabansu ake duk irin waɗannan abubuwan.
Sosai.
Su kuma
Da za ka gani inda za a yi taro za a kasa shi kamar gyaɗa ana sayarwa a bakin titi.
za a ka sai ma an ba da kuɗin madara, ai kuɗin madara sunan wannan abin. Za a ba yaran waɗannan kuɗaɗen domin me shi shugabansu ya je ya siyo duk inda wannan abin yake, ya je ya siyo ya kawo. To irin wannan abubuwan duk da suka taru su ne suka haɗu suka zamanto cewa sun zama muna matsala.
Haka ne.
Kuma kullum abin da ba ma ganewa a kai shine wannan faɗan dabar da yake faruwa musamman jihar Kano.
Yanzu ji misali, jibe shiga shiga kamar yadda ake nuna wannan a nan gurin.
To,
Za a tafi an ɗaga tutoci ta 'yan siyasa, an tafi yaƙin neman zaɓe.
to ga wannan da Allah ka duba waɗannan yanzu farauta an daina yin ta, duk an dawo ana harkar daba.
Subhanallah, subhanallah.
Abin da aka sani da an sani cewa irin waɗannan mutanen abin da suka sani su tafi farauta daji.
Dawa sosai.
Amma yanzu ga baki ɗaya, Allah ya ji ƙan rai, kamar wani tarihi da nake bincike a kai, Sarkin Libidi, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Da ya ba da gudunmuwarsa akan duk irin waɗannan da yake gani zai je nemi shugaban wannan dabar domin ya zauna da shi kuma a hana su. Amma yanzu dan Allah irin waɗannan da muke ƙyanƙyashewa, ya muke tunani? Duk shekara fa abin da ake ƙyanƙyashewa ya fi na bara wacce abin da aka yi. To irin wannan rayuwar za mu tafi da waɗannan yaran, kuma yanzu su yaran ya zama musu jiki ga baki ɗaya. Irin wannan ka duba nau'in makamai da komai da ake tafiya da shi tsirara, kuma su wai waɗanda muke gani wai jagororinmu ne, wai suna kallon irin waɗannan yana faruwa, suna alfahari.
Tsirara. Suna alfahari, suna dariya, su ana kare su, ana tsare su.
Kuma daga zarar ɗan watannin siyasa ya wuce sai a afkawa mutane gidajensu. Shine zaki ja ana satar waya.
Haka ne.
Bara ana gama siyasa muka tsinci kanmu a irin wannan lokacin kwacen waya ɗin nan, kwacen a Daidaita Sahu, a caka ma wuka ko tsitaka, duk irin a wannan lokacin aka tsinci wannan.
Haka yake.
To wannan abun gaskiya dole ne sai an haɗa hannu da ƙarfe ga baki ɗaya.
Sosai.
Musamman ma jami'an tsaro, su kansu jami'an tsaro yawansu ba zai iya ba mu tsaro ba. Ba rena su muka yi ba, amma su kansu idan 'yan siyasa suna zira musu ido su.
Haka ne. To ai abin ya fi ƙarfinsu. Ni a idona, a gaban idona na gani a ranar Ladin nan da ta gabata a wurin wani taro na siyasa da ake cewa affirmation, tabbatar da ɗan takara.
Eh.
Wallahi azimu a gaban idona, saboda waɗanda suka taho da irin waɗannan mugayen makamai sun yi outshadowing ko outnumbering ɗin wato su kansu jami'an tsaron da suke tsaye a nan gurin, wanda da ƙarfin tsiya suka bankara, suka karya ƙofa, suka zubar da wasu daga cikin jami'an tsaron.
Mm. Inna
Ɗaya wannan gorar da aka ɗaga ta ana doka ta a ƙafa jami'in tsaro ne, minti 30 ma ba shi da lafiya, bai fi minti 30 da fitowa daga gidan shi ba, ya zo ya duba yaran sai da suke aiki, ana sauke masa ita da wannan abar tear gas ne, na ɗauka ma bindiga ce aka harba, wallahi tana dokan ƙorinsa nan take ƙashi ya ɓalle ya fito.
eh. Inna lillahi wa
Banda waɗanda suka susuma, banda waɗanda aka tattake, kuma ƙuru-ƙuru ana gani idan sun taho sun yo za su yo kan manyan mutanen, sai a kora su da tear gas sai su koma su tafi.
inna lillahi. Mm.
Idan sun tafi ba za su fi minti 2, 3, 4 ba sai ka ga sun sake dawowa. Har ma ina jin kamar jikinsu ya zama resistant to wannan zafi na ita wannan tear gas.
Abin da ake yi yau da gobe ga baki ɗaya ana kuma kuma mu gaskiya ina jan hankali ga ɓangaren shari'a, domin shi ma waje ne wanda ake samun ɓaraka a wannan ɓangaren.
Duniya ina za mu je da wannan mugun al'amari?
Ɓangaren shari'a za ki ga an kama yaro an kai shi, za ki ga 'yan siyasa sun sa baki sun fito. Kuma irin yaran nan za ki ga lokacin da ake siyasan nan za ki ga ake fito da su ga baki ɗaya saboda suna da rana. Waɗansu kuma ba za a bari a kai su ba. Za ki ga irin hukuncin da ake yankewa, ni ina ganin cewa ba hukunci ba ne wanda zai zama izina. Kullum ana cewa a bi hakki na constitution.
Gaskiya.
Akwai abin da dole ne sai mun kalla daidai da al'adarmu da yanayin zamantakewa na rayuwarmu. Shari'o'in nan ana yi, akwai na addinin Musulunci, akwai na constitution. Abin da ya kamata a yi mobile court irin na waɗannan mutane. Duk abin da ya kamata da abin da muka sani idan irin wannan abin ya faru tsare yara ake yi, ba za a sake su ba sai bayan zaɓe tukun ake wannan abin.
Ƙwarai da gaskiya wani zaɓe da aka yi na baya haka aka yi, to amma yanzu kana kai mai laifi, kafin kai da ka kai ƙarar ko kuma ka kai rahoton ko wani abu ka dawo gidanka ya riga ka dawowa.
Amma yanzu to ya riga ka yana da ɗaurin gindi.
To gaskiya a nan jami'an tsaro sai sun miƙe, sai sun yi kamar suna yi.
Sai sun ai Ita gwamnati ita ya kamata ta ƙara enforcement. Enforcement shine ya kamata a ce jami'an tsaron nan, ai akwai guda 2,000 da aka ce an ɗauka kwanaki, gwamnatin tarayya ta ba su dama cewa a ɗauki guda 2,000 nan. To gwamnati, kowa ya ga abin da ya faru kwanan nan a shekaran jiya a Lakwaya, a Gwarzo. 'Yan ta'adda su shigo, mu kuma yara a cikin gida su dame mu. Internal problem. A harkar tsaro akwai abin da ake cewa proactive measures, wato a ɗauki mataki kafin abin ya faru.
Faruwar lamarin.
Saboda mu kaman ni ina gani bayan da za a yi kaman gwamnati irin ta Kano ki je ki sa kaso 31 a harkar ilimi, shi kuma tsaro abin da aka sa bai taka kara ya karya ba. Shi sa muke jan hankali da gwamnatin jihar Kano, idan supplementary budget za a yi, ya kamata a harkar tsaro a ƙara zuba kuɗi yanda aka zuba a harkar ruwan sha. To tsaro fa ya kori komai fa. Idan an sa biliyan 22 a kuɗin ruwa, ya kamata biliyan 40 a sata a harkar tsaro. Idan ka sa yanzu kasafin kuɗin da aka yi, sai ki ga harkar tsaro abin da aka tanadar mata bai taka kara ya karya ba. Harkar tsaron nan kuma tana da muhimmanci, sai fa da kwanciyar hankali ake gwamnati. Su kansu sai da kwanciyar hankali za su yi shugabanci. Idan babu kwanciyar hankalin, ba zancen shugabanci.
Haka yake. To yanzu Malam Comrade Salisu Gambo Ditol, wannan harka ta magana harkar tsaron nan, ta harkar siyasancin daban nan, yanzu lokaci kusan mu ce tusa ta kusa karewa bodare. Saboda me? Saboda ana gab da gudanar da zaɓe, kuma abin nan gashi daɗa ƙamari yake yi. Maimakon a ce ana samun sassauci, ana fita, ana ɗan komawa baya, ko ana samun nadama da risina a cikin al'amarin, a'a, sai kai daɗa ƙara kumburi yake, ana daɗa ƙara ƙamari wajen wannan al'amari. Yanzu ina hukumar ita kuma kula sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi, wanda ina ganin kamar watakila waɗannan substances ɗin da ake ce miyagun ƙwayoyin da su ganye da su waye dai wanda suke jirkitar da hankali, su ake cusa wa yaran nan suke sha ake yi, ba su san inda yake kamar hotspot hotspot wuraren da suke ake sai da waɗannan abubuwan da za su iya zuwa su je su daƙile, ko kuma idan ana da labarin cewar a'a, wane gobe zai fita yaƙin neman zaɓe wuri kaza, ba za su iya fita su je su samame su gani ba duk wani abun maye da yake a wannan yankin, ko kuma da su ma jami'an tsaro din da na farin kaya da masu saka kaki a fito a gansu, su ma su je su nasu abin da ake cewa sobe, su duba su gani, su kwakwashe waɗannan makaman, su ƙwace wanda za su iya kwacewa, don ba zai kwaci duka ba. Miyagun ƙwayoyin ma dai a haka. Kana ganin cewar ba wata dabara da za a yi ta kusan haka, ko 'yan shawara da za a ba wasu waɗannan jami'ai na tsaro?
To gaskiya abin da ya kamata a yi, akwai abin da ake cewa joint task force, wato haɗaka ce tsakanin wancan jami'an tsaro da waɗannan jami'an tsaron. Idan har ana buƙatar irin wannan, NDLEA ba za ta iya kawar da abin da ake yi a Kano ba. Mun fi mu miliyan 20. Idan kika ɗauki 'yan shaye-shayen nan, sun kai wajen miliyan 1 a cikin al'umma waɗanda suke yi. To kuma akwai abin da yake faruwa, tunda abu ne na tsaro wanda ba sai na fito na faɗe shi ba. Su kansu 'yan sanda da DNA, NDLEA ya kamata a ce an samu kyakkyawar fahimta wanda za su riƙa yin teamwork, ba wai waɗancan suna operation ɗinsu daban, waɗannan suna operation ɗinsu daban ba.
Haka yake. A yi su gaba ɗaya simultaneously lokaci guda.
Ya zama yawa Yawa, idan aka samu wannan, to in Allah yadda ina ganin cewa za a samu ɗa mai ido akan abin da ake buƙata.
Haka yake.
Amma yanzu a yanayi da ake gaya miki cewa waɗannan jami'an tsaron ba su da yawan da za su iya kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Abin da ya fi damunmu shine mu yaya za a yi a sami yaran nan su shiryu, saboda sun riga sun zama addicted a cikin wannan harka. Shiryo su na farko, ya za a yi kuma a tare waɗanda kuma za su shigo ba za su shigo ba? Yanzu kullum za ki ga graduating ake yi, wasu ne suke shigowa, waɗansu kuma ana cewa sun tuba kuma suna ƙara komawa. Abin da yake faruwa kenan.
Tuban Muzuru.
Tuban bakin muzuru. To abin da ya kamata mu yi shine, na farko unguwanni ya kamata, duk da na ga abubuwan da ya faru kamar shugaban 'yan bijilan kwanaki, incident ɗin da ya faru da shi wanda har Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda shi ma kwamishina ya ce wannan ya sa su kansu 'yan bijilan ɗin zaki ga sun ɗan ja baya da harkar gabaki ɗaya.
To, ai kashe su ake su ma kamar kiyashi.
Bayan nan kuma su ma To ai afka musu ake. Su idan suka yi mummunan duka ko kuma mummunan abu, to ya zama laifi, amma shi ɗan ta'addan in yi musu mummunan abu baya zama laifi a kai. To wannan abin dole sai an yi check and balance a kai. Dole ne sai gwamnati ta fito da waɗansu dokoki Wanda ba sani ba sabo akan irin waɗannan. Shi fa harkar tsaro fa fito na fito na ake yi. An san cewa ba zai yiwu a ce ka kawar da tsoro a harkar rashin tsaro 100% ba, amma dai abin da ake so shine a minimizing, a rage gabaki ɗaya.
A rage.
Kuma irin yaran da muke kyankyashe wannan gabaki ɗaya, wallahi tallahi mu kiyaye abin da zai biyo baya nan gaba, saboda na farko Tattalin arzikin Kano ɓata shi ake yi.
Allah ya kawo mana mafita. Sosai.
Tarihin jihar Kano ɓata shi ake yi.
Sosai.
Duk kwastoma ɗin da suke zuwa daga Afirka ta Yamma duk suke zuwa siyayyar Kano. Duk ranar da aka yi faɗan daba, za ki ga wannan wayar ta hannu nan da nan za a ce Kano wani abu yana faruwa, shi kenan ba za a zo siyayya ba.
Kwarai da gaske. To, Comrade Salisu, bari mu barka kaɗan huta, baƙonmu ya iso, tunda mun yi magana wato akan harkar da ta shafi wato gudunmawar da al'umma za su bayar. Kuma a wancan makon da ya gabata mun yi magana akan cewar masu unguwanni suna da muhimmiyar rawa, kusan su ne suke kusa da grassroots na maganar harkar kula da ɓata gari da suke cikin al'umma. Don haka mun gayyato Malam Aminu Sani Yola, mai unguwa, wanda yana yaji irin abubuwan da muke tattaunawa kuma ya sani, kuma kusan shi ma in ce unguwarsa ba za a rasa irin waɗannan ƙalubale ba, tunda duk inda aka ce ƙwaryar birnin Kano gaba ɗaya aka haɗa ake yin magana, to kafin abin ya tsallaka ya fita ƙauye akwai ruwa. Mai unguwa, mun ce wannan abu mun fito da cewar laifin waye? Laifi ne na iyaye, laifi ne na gwamnati, laifi ne na al'umma, laifi ne na jami'an tsaro, ko ko laifi ne na wato komai ya zama na cewar a ce komai da ruwanka, tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Yaya kake ganin wannan al'amarin? Don mafita muke nema.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaika salam wa rahmatullahi.
Alal hakika, dangane da maganar zancen harkar abubuwan da suke faruwa na rashin Na harkar daba ko harkar rashin tsaro wanda ya jibanci magana harkar daba nan da lalacewar tarbiyya.
Na dabanci.
Abu ne wanda ya shafe mu, ruwan ya zama ruwan dare Ga baki ɗayanmu ne, ba ga iyaye ba, ba ga jami'an tsaro ba, ba ga ku mu kuma hukuma ba, wanda mu muke kallon abin da yake gudana yake tafiya.
gama duniya.
Zancen gaskiya, farkon abubuwan da yake faruwa, abin ya faru ne bisa taɓarɓarewar tarbiyya daga gida. Tarbiyyar ko me da za a ɗora ta a kai a doron abin da take fara samu shine na magana iyaye, gida. In gida ya gyaru kuma ya daidaita, in gida ya saitu kuma zai saitu insha Allah, saboda iyaye suna da muhimmiyar rawar da suke ya kamata su taka akan yadda yara suke tafiya da harkokinsu. To amma rayuwa ta canja, ta zama wata iri. Iyaye yanzu an shiga wani hali, halin da ya zamanto uba ba zai iya tafiyar da harkar gidansa ba bisa taɓarɓarewar rayuwa. Taɓarɓarewar rayuwa, wani za ka ga, hajiya, za ki ga cewar mai gida ya tashi, ɗa bai ga ubansa ba, ɗa ya kwanta bai ga ubansa ya dawo ba. Duk abin da ya janyo wani abin yana faruwa ne bisa harkar da aka shiga ta rayuwa ta yanzu ta kuntata. Iyaye, gaskiya an shiga wani hali na takurwa. Sannan kuma kin ga uba ya zauna ya ba ɗa ko ya ba ya kyakkyawar tarbiyya, wani abu ne wanda shi kuma zai shafi zamantakewarsa ta gidan nan. Sannan in an taho, yaro yakan zo ya fito waje ya samu, in ma Allah ya sa kana iya ƙoƙarinka ka sa yaranka akan hanya, zai zamanto in ya fito waje kuma zai zamanto ya samu ya associating da gurɓatattun abokanai. Gurɓatattun abokanai ma suna tallafawa. Kai kana iya daidai gwargwadonka, uwa tana yi, uba yana yi, amma kuma yaro in ya fito waje sai samu ya zamanto ya sake juyewa, ka rasa ta ina. Kana ƙoƙarin ciyarwa, tufatarwa, kana ƙoƙarin tarbiyyantarwa, amma kuma Iya daidai gwargwadon duk abin da kake yi kana yi, uwa ma tana yi, amma yaro ya fito waje kuma ya samu wani abu, ka rasa ina ne. Ita kuma ɓangaren mu masu unguwanni.
Ne muke ganin kamar kuma dai haka a daga ɗan ɓangaren naku an ɗan samu 'yar sanya, ko kuma ma iya cewa watakila ƙalubale ne na yadda al'amura suka taɓarɓare, suka bi abubuwa suka fi ƙarfinku yanzu, amma ba kamar da ba, tun da da in an ce ga mai unguwa ya fito ya tsaya a ƙofar gida, zaka ga duk wani shakiyi da yake a unguwa Ya nutsu, ya san cewar annabi ya faku.
Ya nutsu.
To amma yanzu sai ka ga cewar a gaban masu unguwannin ma mai unguwar ya je yana tsawa yana haka.
Gaskiya ne.
Waɗannan ƙalubale da yawa kuke fuskantar su daga ɓangaren iyaye ne ko daga ɓangaren jami'an tsaro ko kuma daga ɓangaren hukumomi?
Gaskiya alhamdulillahi, har yanzu muna da 'yan rawar da muke takawa daidai gwargwado. Mutane suna ba mu iya gudunmawar da muke buƙata, amma ba kamar yadda Yake a da ba, saboda alal haƙiƙa zamani ya canja, tarbiyya ta canja, halayyarmu duk sun cancanja, ba kamar irin yadda iyaye da kakanninmu suke ba.
yake a da.
Za ki ga cewar in a da ne ba ma mai unguwa ba, wa abokin wa zai iya hukuntawa, ƙani yana bin abokin wa, amma yanzu duk ina wannan tarbiyyar take? Ballantana a ce abokin uba ko kuma a ce shugaba ne na al'umma na unguwa, duk ba a yi. Yaran sun zamanto wa'insu iri wanda kawai sai dai addu'a. Mu masu unguwanni gaskiya muna sa ido kuma muna yin iya daidai gwargwadon abin da Allah ya ɗora mana nauyin muna yi na muna lura da unguwarmu, mu san waye ya shigo, waye ya fita, me ake yi a wuri kaza, me ake yi a wuri kaza. Muna kuma rahoton, walau mu je mu gaya wa 'yan sanda, jami'an tsaro, ko kuma shugabannin hukumomi irin su na shaye-shaye da shauransu. Ɗan wani abu ne na Allah ya kiyaye na abin da ya shafi kuma wuta, ita ma muna sanarwa da hukumar wuta, gobara su zo su kashe. Dangane da maganar zancen tarbiyyar da muke ta dubawa, alal haƙiƙa hajiya, zancen ɓata garin da suke shigowa sun fi yawa a kan na unguwar.
To ba za mu zo ka ba mu ansa wannan tambaya saboda na ga ana nuna mun kai wato daidai rabin lokaci. Ina ganin za mu waiwayi sashinmu na tallace-tallace na kasuwanci domin mu karɓi 'yan sakonnin da muke da su. In yi su alabashi in muka dawo sai mu dora mu ga me mafita.
Ka san wannan shirin aka ce taɓa Zan so mu fara da taɓa wannan shayin.
Kalashi ba.
Ka san an ce mawaƙi sai da
Sai da shayi, sai da gyaran murya ba.
Wow ɗin nan.
Gaskiya shayin nan.
Akwai na'ana.
Na'am.
Akwai zuma.
Shi ba shayi ba, shi ba lemo ba, shi ba zuma ba, gashi ne.
Gashi nan.
Balarabiya ce kewaye ko shuwa ce.
Da kafin na fara waƙar wa ya bani jari, mutane da yawa tari sun fi so su ganka kullum kana cikin wani ƙari.
Lokaci na yayi tun asuba na gani.
Ana magiya kaji plus da kafiya, sarki sai sarauniya, ka ja da ni ka sha wuya.
Ke kika zauna a zuciyata, yar gata, kuma dole ne in kira ki gimbiyata.
E, zana sanya Allah farko a dukkan lamarina, shi ke biyan bukatu na safiya, dare da rana.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya.
A gan ku, a ji ku, a zo a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da Rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da Rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken, mai talla shi ke da riba.
To lalai marhaban, sannunku da jimirin sauraronmu masu kallon rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Ana tare ne da filin Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa akan wato dawowar siyasar dabanci a cikin wannan jiha da kuma dukkanin wasu nau'e-nau'e na ƙalubale wanda yake na tsaro, wanda muka ƙoƙarin fito da cewar ba wai ana ƙoƙarin ɗora wani rukuni ko wani ɓangare ko wani sashi laifi ba ne, wato hannu ne na aiki ne wanda za mu haɗu gaba ɗaya, haɗa hannu guri guda, da ake cewa ƙarfe ɗaya baya amo, dole sai an haɗa su. Kuma in an haɗa su ɗin nan, wato in aka buga auduga za a saka a tsakiya a cinna mata wuta sannan ta kama. To shine kuma gaskiyar magana, kamar yadda karin magana Hausa suke cewa shan zuma ga zaƙi ga harbi ko, to shan zuman nan sai an yi kamar ana yi tukunna kafin a same ta, a kamo ta, a kamo ta gida har a zo a zuba a sha. Mai unguwa, bari in sake komawa gare ka dai, saboda kana bayani baka kai aya ba, na katse ka muka tafi hutu na rabin lokaci kafin mu sake waiwayar shi Comrade Salisu Gambo Ditol domin ya ƙara ɗora mana akan maudu'in da muke tattaunawa. Kai a naka hange, mai unguwa, tunda mun san ku kanku masu unguwanni kuna fuskantar ƙalubale, tunda ta kai jallin da za a ce waɗansu tsageru na unguwa ma ba za su tashi yin shegantakar ba sai sun zo dab da ƙofar ku ko dab da gaban ku, inda za su ce shi na wato gamu da kanmu ba saƙo ba muka tura wanda za a zo a yi muku abun a gaban ku, kuma babu yadda za ku iya yi. Me kuke gani, wace hanya kake gani ko dabaru kake ganin ya kamata a zo a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewar gaskiyar magana an tsabtace unguwanni?
Akwai hanyoyi guda biyu muhimmai masu ƙarfi wanda in za a bi da su, insha Allahu za a yi maganin, ko in ba yi maganin abin gabaki ɗaya ba, za a rage abin, zai ragu sosai, kuma za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Hanya ta farko shine gaskiya jama'a mu za mu yi wa kanmu maganin abin mu da kanmu. Me maganin lamarin shine akwai kamar alal misali abin da ya faru a unguwar Koki. Sun yi wannan kuma alhamdulillah kawo har yanzu unguwarsu tana zaune lafiya. Da abin ya ta'azzara, ba irin abubuwan da ba sa yi na ta'addanci, amma da su mutanen unguwar suka ce a'a, abin ya ishe su, suka haɗa kansu suka yi kwamiti mai ƙarfi wanda gaskiya a lokacin sun ɗauki komai a hannunsu, kuma sun tsaya su yi maganin abin, saboda taɓarɓarewar ta kai sun yi kai ga duk inda za su kai su rifotin abin, abin ya kiwa. Suka dawo suka haɗa kansu suka kafa kwamiti, kwamitin da zai gyara unguwar na dangane da harkar maganar tsaro. Kuma duk wani wanda ya kwana ya tashi, in dai mai yin wani abu ne wanda yake da illa, walau daba walau shaye-shaye, sun san inda yake. Ba ruwansu da ubansa, ba ruwansu da yayyansa ko yan uwansa ko waye ko ɗan gidan waye, kawai su afka masa. Sun kore shi, sun hana shi zama, lallai lallai ya bar unguwar. To wannan mafitar gaskiya ya jaza musu kwanciyar hankali kuma sun samu nutsuwa, wanda wannan ya haifar wa da shauran wa'insu unguwoyin Wayannan sun gudu wayannan unguwoyin.
Haka ne.
Sun je sun samu mafaka, sun ɓuya, amma Ƙoƙi ta samu lafiya. To gaskiya.
To amma aka ganin tsakanin, mu ce watakila tsakanin Ƙoƙi da Abbatuwa da Fage babu nisa.
Hajiya.
To kuma gashi nan su a 'yan kwanakin nan ana ta balahira a gurin, yana neman ya za kaman wani babban yaƙi da ake ta yi ana ta fama. Ba ka ganin cewa za su samu sularewar ɓata garin su koma musu?
A yanzu ai wannan rigimar da take faruwa a nan Abbatuwa ne, kuma ita Abbatuwa wurin sana'a ne wanda ta ƙunshi mutane Kala-kala.
kala-kala. Jinsi jinsi.
Ba lallai na Ƙoƙi ba ne, ba lallai na Fage ba ne, ba lallai na Ƙofar Mazugal ba ne. Ai Abbatuwa ta ƙunshi wurare na mutane daban-daban.
To yanzu Wannan malam Comrade game da kake maganar daƙile harkokin ci gaba da kasuwanci da sana'a, Abbatuwan nan ai dai kowa ya san mashahurin gurin kasuwanci Wanda wannan abin zai hana mutane watakila zuwa sayan abin yau da kullum ko gudanar da kasuwanci, ko masu saye ko kuma masu sayarwa.
Masana'o'i ne, kasuwanci. Sayarwa.
Zai kawo setback ake cewa, ko dan koma baya da na kasu wajen gurin. Ya kake ganin wannan al'amarin yake neman ya kai mu wankin hula ya kai mu dare?
Wato a tarihi irin na Kano, ba zan manta ba, lokacin Sarkin Gwandu, Shehu Abdullahi Gwandu, lokacin da zai zo Kano ya ce zan je garin da babu kamarsa a Afirka ta Yamma, zan je garin da gari ne wanda duk abin da aka je aka sa gaba sai ya ɗaukaka, zan je garin da nan gaba gari zai zama mai ɗimbin tarihi a duniya. Sai ga shi yanzu duk abin da ka sani a arewacin Najeriya Kanan ake kallo.
Haka yake.
To, na farko, kar mu wasa mu ɓata sunan Kano, musamman masu mulki, masu madafun iko da kuma iyayen gargajiya a wannan lokacin. Na baya ba su ɓata sunan Kano ba sai a wannan lokacin. Ba waɗanda za mu yi zargi a kai sai iyaye, domin haihuwar 'ya'yan da ake domin tarbiyya ce ta gagara a bayar. Da akwai wadatacciyar tarbiyya, ba za a tsinci kai a haka ba.
To ai auren ne aka yi shi wani zaka gani na son zuciya ba na
Mun faɗi ɗazu matsalar auren, iliminsa da babu.
Subhanallah.
Ake ganin kamar arhar aure, ko yanzu kamar yadda ake cewa sadaki an da shi 20,000. Ba laifi ba ne, amma a samu ilimin auren.
Gaskiya.
Idan da ilimin auren za a samu sauƙi. Ai waɗanda suke harkar dabar, a cikin mutum 10 bai wuce mutum biyu ne masu aure ko mutum uku ba.
Gaskiya.
Yawanci ana danganta irin wannan abin ne da talauci, ba aikin yi. Ni idan aka ce ba aikin a yi a Kano, sai abin ya bani mamaki. Akwai aikin yi, sai dai a ce an rasa.
Ɗaure maka kai, ƙwarai da gaske. Rasa yadda za a
Ba yanda za a yi mutanen da suke tsakiyar Najeriya, daga Benue zuwa Southern Zaria zuwa Plateau, su riƙa zuwa. Su ne duk kamfanin da ka gani ana yi na roba ko ana yi na takalmi ko na wani abu, za ka ga majority su ne suke zuwa suke cinya.
Su ne ba
Mu kuma an bar mu a baya. Kullum mu ne faɗan daba, kullum mu ne ake sa a tashoshin yaɗa labarai na duniya ga irin abin da yake faruwa. Yanzu abin da zai baki mamaki, ba aikin yi ne yake kawo rashin daba ba. Idan aikin yi ne yake kawo rashin daba, bai kamata wannan magana da ake faɗa cewa tsakanin Fage da Ƙofa da bakin kasuwa, Abbatuwa, ana samun wannan abun ba.
Ƙofa. Tunda akwai na sana'a.
Ai dukkan masu aiki ne, duk masu sana'a ne.
Sosai.
Kawai abu ne mutane suke gani idan an yi abin kamar riba ce. Kuma koyaushe abin da nake kaman kwanaki da nake a duba, kamar ɗazu da kika faɗa sports center ɗin nan da ya kamata a duba. Na farko, idan kika duba faɗan nan da ake unguwa da unguwa, kwanaki da aka riƙa yi da Ƙofar Mata da Zango, akwai auratayya tsakaninsu.
Sosai.
Tsakanin Zango da Ƙofar Mata auratayya.
Akwai.
Kuma ba maki masu unguwannin ma gabaki ɗaya ahali ɗaya ne gabaki ɗaya. Bayan haka za ki ga cewa ɗan nan wajen kakansa a can yake, ɗan can wajen kakansa ko yayansa a can yake. To amma wannan bai hana a yi faɗan daba ba. Kuma ki duba irin wajejen da suke kawo duk irin waɗannan matsalolin. Ba yanda za a yi muna rayuwa irin wannan a ɗauko stadium, domin ita wannan stadium ɗin ta Ƙofar Mata wata kafa ce wacce ake tace irin waɗannan yara. Saboda yanzu duk yaro da kika sani ɗan shekara 15, 18, za ki ga idan ya je gidan bal ba ra'ayin bal ɗin ba ne, kawai ɗan shaye-shaye ne yake kai shi. Da irin Sabida dama da ake samu a wannan wajen shine free, zaka je kai shaye-shayenka.
Saboda free zone. Drug free zone.
Kuma haka A unguwanni za ki ga mutane duk inda ake sai da irin sigari Captain Black ɗin nan, za ki ga cewa ni na rasa dalilin da yasa irin wannan rizula ɗin da ake sayar Captain Black ɗin nan, duk inda kika ga wannan sai kin samu 'yan shaye-shaye.
Dole.
Yanzu irin 'yan shaye-shayen da ake tacewa za ki ga a cikin layi, a cikin unguwanni, kowa ya san su.
Sosai.
Ba fa zancen wai baka sani ba, ba wai ruwan sama aka yi suka faɗo ba ko kuma daga ƙasa suka ɓuɓɓullo.
Daga gidajenmu suka fito.
Idan ka zo layin mutum ka ce su waye 'yan shaye-shaye, su waye 'yan daba unguwan nan, kowa zai iya gaya ma da wane da wane da wane da wane ne.
Ka san su. Ɗan gidan wane, ɗan gidan wane.
Idan har mun sani, idan muna yaƙi misali ka ce da 'yan ta'adda da suke shigowa ba mu san su ba, to waɗannan da muke tare da su mun san iyayensu, mun san su, mun san gidajensu. Kuma a ce mu mun kasa, kowa tsoro yake wai saboda idan na faɗa yaron zai mun rashin kunya ko kuma zai afka mun, ko kuma ni ai ba ɗana ba ne na kowa ma ya je ya lalace. Wannan matsala ce muke haifarwa da kanmu gabaki ɗaya.
Babba.
Ba yanda za a yi ka ɗauko commissioner of police daga wani jiha ka ce wai zai zo ya magance ma bayan shi ba ɗan jihar ba, zai dai iya abin da zai iya yi.
Ya yi maka gyara.
Mu matsalar tamu ce. Kaga sarakunan gargajiya hakki ne a kansu, domin an raina su, su suke da yawanci sun fi kowa mahimmanci. Yanzu aka ɗauki mai unguwa da dagaci ba shi da amfani a cikin unguwa, sai a zo a sayi gida ko a sayi fili, bai sani ba ma, bai san ma me aka yi ba.
Wallahi.
Banda lalacewa irin ta yanzu, zaki ga mata ma fa dillanci suke yi yanzu a cikin unguwa.
Sosai. Sosai.
Wai mace ce take dillancin haya ko kuma dillancin fili.
Wallahi.
Mai unguwa bai san cewa wani ita ce ta kawo wani ba ta sama masa gida. Haka ake tafiya saboda an raina ma gargajiyan gabaki da. Na farko sai mun koma baya, koma bayan nan sai mun koma inda muka fito, sai an maida waɗannan masu unguwanni da daraja na farko kenan.
Haka yake.
Na biyu, sai mun yadda cewa idan kai laifi ko ni ne laifi, mu yadda cewa mun yi laifi. Soyayya 'ya'ya ce fa take hanawa fa duk faɗan nan da yake faruwa cewa soyayya ce ta 'ya'ya.
Haka ne.
Yanzu Hajiya Gambo, daga ka kama ɗa, kafin uban ya zo zaka ga mata sun kai bakwai a police station sun je da uwarsa da kanwar uwarsa da yayarsa da waye, ai ya daina shaye-shayen ai daga an yi magana kuma sai a tafi kafofin yaɗa labarai.
Sun je, sun je suna beli. Sosai, an je neman beli. Haka yake.
An dake shi, an karya shi. An ni kullum abin da nake, gwamnati ya kamata ta ɗauki doka na wani mobile court, wato kotu ce abin da ka shuka shi zaka girba. Ba yanda za a irin waɗannan yaran a riƙa kai su gidan yari.
Ba sani ba sabo. Gaskiya.
Gwamnati, kai kana yawo baka ci abinci ba, amma shi yaro ya yi ta'addanci ya kashe wani, ana ba shi abincin gwamnati, an ajiye mar masu tsigadinsa da bindigogi, an ba shi ruwan sha, an ba shi duk abin da yake buƙata, kai kuma kana waje baka samu wannan cimar ba.
Ana tsaronsa. Haka yake.
Kaga idan ya fito ma so yake ya kare ya koma can wajen.
Haka suke ma.
Dan da dama ma sun gwammace
Abin da wani za su fito ca suke cewa ga guri na nan ka ajiye mu.
ka ajiye mun, saboda ya san zai koma. Kuma 'yan siyasan nan su ne zaka ga daga an kama su, su za su yi ta ganin cewa su za su je su kare masa akwati. Banda ma rayuwa irin tamu yanzu, kai da aka baka addinin musulunci, ai an gama da kai gabaki ɗaya, ba wani abu da za a yi ma wanda ya wuce.
Rayuwa complete rayuwa a tafin hannunka.
Ai duk ta rayuwa duk an gama da kai, ba abin da ya kamata. To waɗannan 'ya'yan namu dole ne sai mun tsaya fa tsayin daka fa. Hakki ne akan ni gwamnati na fi mai da hankali. Ita ce yau gwamnati za ta ce ma an sa kafiyu kan kowa ya fito, kuma kowa zai bi doka.
Kowa zai sosai.
To amma harkar daba a ce an kasa maganinta?
An ka gwamnati ta kasa ƙwarai da gaske. To masu kallo da saurare, na ga layi yana ta harbawa, ana ta fara kira, muna neman mu shiga cikin lokacin ku. To amma maudu'i ne da muka ɗauka yana da faɗi, kuma gaskiyar magana yana buƙatar wato warwara a YouTube ka a kuma warware domin a samu wato abin da ake cewa bakin zara.
Bakin.
Muna nan akan 09122230000, ko da ke tun kafin faɗi lamba ma dai wayoyin suna ta shigowa. Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Hajjaji, kai tsaye kana tare da Prince Ibrahim dan Alhaji daga karamar kuma Bunkure.
To madalla, sannu dan Alhaji.
Hajiya, abubuwan da faɗi gaskiya. To amma ni ina ganin Hajiya da akwai wani abu fa da a jihar Kano in ba a hankali ba.
Gaskiya sosai. Eh.
Sai an ce fara daba a kansa.
Subhanallah.
Kwarai da gaske. Amma mahukuntan Kano kamar hankalinsu bai kai kai ba. Bari mu ajiye wannan a gefe, za mu magana wata rana.
To menene shi? Fito mana da shi.
Bari mu koma kan wannan batun daba.
A'a, kada mu ajiye shi, a fito da shi tunda ai shi zai haifar da wannan fitina, ko kuma shi ne yake haifarwa ba a
Fine. Hajjaji,
Ilimi ne.
sani ba.
Hajjaji, abin da nake son faɗa nan gurin shine dan Allah yau da daddare ki observation akan tituna da manyan gadojin jihar Kano, suwa za ki gani a
Na'am.
Masu kwana almajirai.
kwance?
Gaskiya.
Yara ƙanana 'yan ƙasa da shekara 18.
Time bomb. Sosai.
Yara ƙanana a nan gurin suke kwana. Ina iyayensu? Ina gidajensu? Daga ina suke? Idan suka tashi daga wannan bacci ina za su je?
In suka girma me za su zama? Ina ilimin su, ina tarbiyyar su, ina tunanin su, ina hankalin su? Kin fahimce ni ko?
Ina fahimta.
Hajiya, Wannan mutanen da suke kwana, yara ƙanana 'yan musu, kar fa ki manta a ciki akwai gifted, akwai talented, wanda zai iya tunanin ya samar da wani abu ko ba da ilimin boko ba. Ko ba kuma ta'addanci ne.
Haka yake. Sosai.
To hajiya, ya kamata a ce mahukuntan mu su koma nan fannin. Bari mu da kan wannan, shi ita wannan gaba ce mai faɗi, amma bari mu da kan wannan faɗan daban. To hajiya, ni ina ganin dole sai hakimai daga kai sun tashi tsaye kafin a kai ga masu unguwanni. Ni ya kamata a wani tsari a jihar Kano, hajiya, inda za ka bi shawara ta shine a lissafa dukkan unguwan da baya da gida a unguwar da yake zaune.
Masarauta.
Ke sanar ma matsala ce, ya dawo unguwarsa ya zauna Akwai masu unguwannin da ba a unguwar su suke ba.
Babba. A cikin al'ummarsa. Haka yake.
Sunan mai unguwar ne, amma ba unguwar yake a zaune ba. Za ka duk abin da yake faruwa a unguwar sai ya kawo mishi labari.
Haka yake, bai gani da idonsa ba.
Sannan ya kamata a ce akalla misali a ce wannan mai unguwa gida 1000 ko gida 800 ko 900 shi ne wanda zai kula da shi.
Da wakilin mai unguwa.
Zai kai wa dagacinsa rahoto, mutum kaza ba su da lafiya, mutum kaza an yi baki, mutum kaza sun tashi lafiya, muna da kaza, muna da kaza, wane kaza an kama shi ya haura guri kaza, wane kaza ya kaza. Kullum sai ya kai rahoto, aikinsa kenan ya kai dagaci.
Haka ne.
Amma idan ba unguwar ke ba, hajiya, ki ga mutane samu wannan bayanan. Idan unguwar ce masa yawa, ta yaya zai gida gida?
Wasu ai wasu na ajiye wakilai.
Ina fatan kin fahimci na, hajiya.
Na fahimce ka.
Wannan gaɓoɓin guda biyu da ware wasu adadin gidaje, a ce daga nan zuwa nan akalla a ce gida 1000, wannan naka ne. In dai ba ko ya zo sai ne unguwar ya sani. A da in dai aka yi ba ko ya sani, yanzu ba bai ma san an yi ba, bai ma san an yi ba. A nan jihar Kano a jihar an samu mutumin da ake neman sa ruwa a jallo, aka same shi a nan garin, a nan garin mutum ne aka kama a nan garin.
Sun fa ƙirga.
Kuma masu gwamnati suka ce ban sani ba. So hakan aka wancan tsarin na farko kenan. Na biyu, su kuma masu unguwannin su ma kowanne dole ya tashi aikinsa. Dagaci idan ne unguwa bai kama rahoto ba, ya kamata a ce hukunta shi. Kullum ka ka rahoto.
Gaskiya, abin da ke faruwa a unguwa.
Sannan gwamnati ta inganta musu albashin su, hajiya. Mutum ba zai yi kai dinga maka aiki haka kawai ba, hajiya.
Haka yake.
Haka kawai ba zai mutum ya dinga, ka inganta musu albashin su, ka inganta musu walwalar su. A nan jihar Kano wani mai unguwa ce ko 3,000 ake bashi ne ko nawa a da, amma yanzu ko an kara ne ko menene, na ɗan sha'afa mai unguwa zai iya tunatar da ni nan gurin. Ne hajiya, to ina zancen walwala da jin daɗin su? Dole sai ka inganta shi. Kuma ka hajiya, dole fa sai an koma ƙasa, ƙasa matsalar take, ba sama ba. Hajiya, kullum na bada misali, a ce gidanka yana yoyo, yana zubar da ruwa, sai ka ɗebo bokit ka dinga ɗiban ruwan nan kana zubarwa, wallahi gobe aka yi wasu ya kuma zuba. Amma hau sama saka tsani, me yake zubar da ruwan? Kwanan ne mutu, cire saka sabo, ko zubar ruwan ba zai zuba ba. Za ka hajiya, wannan a koma ƙasan ai wa'annan abubuwan, hajiya, a gyara musu albashinsu, a inganta musu rayuwarsu, a ware
To, Prince ɗan Alhaji.
Game da wasu.
gidaje kaza ne a ƙasan ka. Sannan idan ba unguwa kake ba, dole dole ko wani gidan ne shi da kaci ko hakimi sai maka gida in ba ka da halin da za ka ci gida, a dawo da kai unguwar ka zauna.
To Prince, akwai mutane da yawa a kan layi, kuma gashi kana ta bada gudunmawa mai ma'ana, saboda haka ka takaita yawa.
Abubuwan da wallahi ko ɗaya bisa ɗari abin da nake son faɗa ban faɗa ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare jihar Kano, ya kare al'ummar jihar Kano, ya kare arewacin Najeriya da al'ummar arewacin Najeriya, ya kare Najeriya, ya kare musulunci da musulmai.
Eh, shine gaskiya. Amin ya Amin ya hayya Amin ya rabbil alamin.
Allah ya mana iyawa.
Amin ya rabbil Amin.
Ina godiya sosai hajiya.
A muna godiya ƙwarai da
Magana Ibrahim ɗan Alhaji da karamar kuma kun kira na masa abin kuri.
To madalla, mun gode. Ai ba abin kuran nan zaka makale ba, ya kamata ka dawo state capital ka zo ka bada muhimmiyar gudunmuwa wajen ganin an inganta waɗannan al'amura na tsaro. Bari mu je kira na gaba. Salamu alaikum.
Alaikum salam, duka barka da yamma.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Suna tare da wani Islam ba ku da yau da gobe sai Allah.
To, lalle ku sai Allah, shi Allah ya iya mana. Muna sauraron ki.
Mun ji na ji maudu'in da kuka tattauna a gaba. Ai in dai muna son mu samu mafita a Najeriya da jihar Kano, sai mun koma tsarin mu na da.
To.
A ba masu unguwanni su kamar yadda suke a da. A da ba wani wanda zai zauna a unguwa daga kan gidaje sama da 100, 200, ka lissafa ka tambayi mai unguwa sunan mai gidan bai sani ba, ko bai san daga ina yake ba.
Gaskiya ne.
To yanzu ko duka wannan tsari yanzu ya sa shi da mana cikin al'amuran sarautar mu ta gargajiya.
Ya kau.
Sai ya fata mu Allah ya tsare mu, ya ba mu tsaro a cikin Najeriya mu da jihar mu Kano ba.
Amin. Amin ya hayya ya qayyum.
Na ga a A shekara na a cikin Kano aka suna zaune da kan in ɗan ta'adda ba san ɗan ta'adda ba ne ba, sai da aka taho tun daga Lagos aka zo aka kama shi, sannan suka san cewa ɗan ta'adda ne.
Subhanallah.
Kin ga da a ce akwai irin wannan tsarin na da, ai hakan ba za ta faru ba.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai. Allah iya ma. To madalla, mun gode. Lalle ƙungiyar yau da gobe.
Sai Allah.
Ah, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki al'amarin, sai ka rasa mata inda za ka
Ranke daidai, abin da kamar comrade ya faɗa na magana zancen dillanci, dai shi ma ya janyo ya taɓarɓara abubuwa fa.
Sosai.
Dillalan yanzu, wallahi akwai dillalan da gaskiya ba 'yan unguwata ba ne, kuma ba sa mu'amala da ni, amma suna da damar za su zo su kawo ɗan haya su sa su bi komai da komai da mai gidan ba a sanar da ni ba, ya fice tafiyarsa.
Kuma kai ka yi zuru ka zuba musu
Mai gidan ma bai zo ya gaya mun ba.
To kaya ya
Abin da yake faruwa kullum, alhamdulillahi, ina zagaya unguwata, akwai tallafi da ake bayarwa, sai na zo na yi kacibis da gidan, sai na ga gidan a buɗe, na ce suwaye? Wai ai yan haya ne. Na ce shi suka shiga? Wai ai mai gidan ya ce zai zo ya same ni ya gaya.
To bari mu ansa wannan line, za mu dawo ka dora a kai muka zo karkarewa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barakatu. Da wa muke magana?
Ya Gambo.
Ya salam.
Layin ne yake.
Layin yana, kina jin mu? Layin naki yana dragging, ko zaki canja gurin da kike ko kuma ki kashe ki sake bugowa.
To yanzu fa?
Yana? Eh, muna ji, amma dai kamar tana dan shashakewa. Ci gaba da magana mu ji, in muna jin ki clear shikenan, babu sai mu gaya miki sai ki sake canja guri.
Network din ne.
Ayya. To ki kashe sai ki dan sake bugo mana nan da yan mintuna, wataƙila maybe zai yi improving. Mun gode. Kwata kwata ma ba a ji, yana sarƙe irin kamar a ce harshen mutum ya dabaibaye ɗin nan. Kuma dama network ɗin haka ake ta fama da shi, kuma wayar ta riga ta bata mu. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam hajiya, na wuni, na gajiya, ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ina kuma fatan alkhairi ta da mai unguwa.
To muna godiya.
Sunana Alkasim na unguwa uku.
To Malam Alkasim, muna sauraron ka.
Wato ni abin da nake so mutane su ƙara, ko in ce abin da nake so mutane su ƙara ganewa shine ita gwamnati, zan cire maganar gwamnati da jami'an tsaro. Saboda jami'an tsaron, magana ta gaskiya fa, akwai ƙwararru kuma suna aikin su yadda ya kamata, amma a sani umarni suke karɓa. Umarnin nan kuma ko ka san gwamnati ne. Saboda in gwamnati ta soke abu, sai dai idan ita ta dama su ƙyale. To abu na biyu shine wannan tsarin na masu unguwanni da ake faɗa. Ba laifin masu unguwanni ka su kansu, ai yaran da ake magana, ai tarbiyyar yaran za ki ga yanzu yawanci mutane makoci ga yara a makota, idan kai ɗanka yana zuwa makaranta, baka damu da ɗan makocin ka yana zuwa makaranta ko baya zuwa ba. A gaban ka za su riƙa yin abubuwa irin ƙananan ɗauke-ɗauke da abubuwa, kuma to saboda ba ɗansa ba ne. Ƙarshe ma sai dai ku ga ana maganar da za a raba wannan yaron da yaran ta su daina hulɗa da wannan yaron, wanda ana ganin shi ne ya fita ko ba fita ba ce.
Haka yake.
Da haka sai an mai da tsarin ɗan makoci na ɗana ne, sannan 'yan unguwa sai sun sa ido akan yaran unguwa, sannan kuma a haɗa da masu unguwanni. Wannan zaurukan sulhun da abubuwa da ake irin da a riƙa zama wani unguwa na samar da mafita da masu unguwanni, sai an gama iya za a haɗu ba da kamar tare a tsira tare.
Insha
Wannan shine gudunmuwa ta, a tashi lafiya.
To madalla, mun gode. Kuma ma na gano har ana nuna min wai lokaci ya yanzu har mun ci awa ɗaya.
A to,
Ai sai naga kamar ba mu ce komai ba, ga abubuwa kuma bayanai da yawa ƙwarai da gaske. Darakta, ma iya ɗaukan waya ta ƙarshe? To minti 1. To waya ta ƙarshe minti 1 aka bamu da Allah, a gurguje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullah.
Hajiya, suna na Sadi na Tudun Murtala Kuwait.
To mun sha masha Allah, muna tare.
Ai da hajiya, ko wancan satin da ba da kika ɗauko wannan maudu'in. Ai na ga miki hajiya, in ce zai zafi an nemi mai unguwa, to ki tabbatar wata wahala ce ta zo. Ko yaro ya bata, ko ake neman yaro, amma ko gida za a siya yanzu. Wallahi kuma ta ba da bakin ciki ba za a sa ma mai unguwan ma a ciki ba.
Kai ya samu la'ada.
Kowa a unguwa wani in ya zo ya sa maka hannu. Kowane ne a garin nan, ko kotun koli ka je, dole wannan gidan naka ya siya.
Amma saboda tsabagen bakin ciki da hasada, ba za mu je gurin mai unguwa ba. Yau mai unguwa za a zo a zo har gida, yaro da ba ɗan asali ba komai ba, wallahi tallahi ya shiga ya zauna zazzagin mai unguwa.
To Allah.
Ita kuma siyasa dama hajiya, dama tun da ta shigo, wallahi tun da siyasa ta shigo, na rantsa da girman Allah hajiya, mu dimokuraɗiyya ma dama gaba ɗaya ba kwata kwata ba ta da wani amfani mu a wajen talaka.
To akwai, tana da amfani, ba za ka yi Yauwa, shine.
yanayin da ake tafiyar da ita.
Yau ga yau ana kashe mana 'ya'ya, kuma mulkin nan da ake na demokuraɗiyya nan, mu ba za ka tsawo mun demokuraɗiyya na ake menene ranar demokuraɗiyya a gurin talaka?
To layi ma ya yanke, kuma ga damar lokaci ana ta nuna mana shi yayi. Da na so in ce darakta ya dan kara mana minti 2, abinda ake cewa obara ne. To GM kar ta bashi kwere. To masu kallo da sauraro, duka duka yadda shirin namu ya kasance, akwai magana a bakin mai unguwa, akwai magana a bakin comrade, to amma yanayi na lokaci ba zai bamu buga, kuma jama'a akan layi su ma suna ta bugowa. Mun gode ƙwarai da gaske bisa irin gudunmawar da ake bayarwa da kulawa, yadda kusan wannan abu na mu haɗu mu gyara ne duka gaba ɗaya, iyaye, masu unguwanni, gwamnati, al'umma, jami'an tsaro da dukkanin kowa yana da ruwa yana da tsaki akan wannan harka ta kawar da harkar siyasar dabancin nan. Za mu sake yin wani zama na insha Allahu, inda za mu samo jami'an tsaro, za mu samo watakila daga can, za kuma mu samo iyaye, mu ji a ina gizo yake sa'a. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman mamallakin wannan tashoshin masu tarin albarka, Malam Muhammad Baban Dedi, da ita jagorar gidan ni Gamba Ahmad Mustapha, a madadin dukkanin ma'aikata talabijin da rediyo nake cewa a huta lafiya da kuma manyan bakinmu. Bisalam.